Muna ƙanana muka je tsangaya, baka ma san menene Ƙur'anin ba, ka haddace mafiya yawansa tun baka san shi menene ba. Lokacin kwakwalwar ta yarinta ne, ba ta da matsala a cikinta. In na je tsangaya ina yaro, shekara 4, shekara 5, shekara 6, idan ina karanta surata, misali watakila ina Alhaqa malhaqa, ko kuma ina karanta Ar-Rahman, ko ina karanta Suratul Ahqaf ko Suratul Yasin, in na zauna kusa da duk wanda muke karatu, ko ina kake karanta da yammaci ko da safiya, gabanin mu tashi na haddace na haddace da duk makwabci na. Lokacin da na haɗa haddan Ƙur'ani izu 15, 16, 17, in na zo darasu kusan kowace sura ake na iya. Sai a ran mai tambaya, "Yaushe ka karanta ne?" Sai ce, "Malam, lokaci kaza last year na zauna kusa da wani, ai yana yin da sai na ji na haddace ta." In zan zauna kusa da mutum biyar, sai in haddace allona, sai in haddace nasu, saboda kowa yana nasa ne. In na dawo a dare sai in canja wajen zama, to duk wanda na makwabce su ma sai in haddace nasu, na haddace nawa. Da safe ma sai in zauna kusa da wasu. To sai zama gaba ɗaya ma baka ma rubuta ba, sai Allah ya sa ka haddace. Lokacin memory namu babu wani cefane a cikinsa, ba biyan school fees, babu komai. Yanzu kan ai adult education ne go. So sai mu zo sallah lokacin irin masallatan da muna ƙanana, in mutum ya ɗauko sura izu 40, 30 yana yi, muna can baya ƙanana, ba a bari mu shiga sahu, amma in yi tuntuɓe muna baya muna tada shi. Kuma mu wani lokacin sallah ma baka da nutsuwa cikin ta, amma in dai an yi tuntuɓe a Qur'ani zaka tada shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Hikimar ka wannan kawai shine waɗannan surorin kusan kowa a gaban iyayensa ya haddace. Fatiha, Qul huwa, Falaki, Nasi. So kar mu yi wasa da su, akwai alkhairi da yawa a cikin su, kuma akwai kariya da dama. Rigakafi ne na dukkan wata fitina da za a nufe ka da shi, fitinar mutum ko aljani, Allah zai kare ka. Don haka ana karantawa salasa marar, kafa uku da safiya, kafa uku da maraice. Na'am.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله.
أصبحنا وأصبح الملك لله.
والحمد لله.
والحمد لله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
رب أسألك خير ما في هذا اليوم.
رب أسألك خير ما في هذا اليوم.
وخير ما بعده.
وخير ما بعده.
وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم.
وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم.
وشر ما بعده.
وشر ما بعده.
رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر.
رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر.
رب أعوذ بك من عذاب في النار.
رب أعوذ بك من عذاب في النار.
وعذاب في القبر.
وعذاب في القبر. Wannan addu'a asbahana wa asbahal mulku lillah na cikin Sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, hadithi na 2723, kuma sahabi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu shi ya kawo hadithi din. A ita wannan addu'a kafa nawa ake karanta ta? A magana mafi inganci kafa ɗaya ne. Sai ka ce asbahana wa asbahal mulku lillah.
Shine asbahana, mun wayi gari, daga asubuhi ne. Wa asbahal mulku lillah, kuma mulki ma ya wayi gari na Allah ne. Mu mun wayi gari, sannan mulki ma ya wayi gari shi na Allah ne. Inda yammaci ne, mu kiyaye a wannan addu'a ba a cewa asbahana, sai a ce amsaina wa amsal mulku lillah. Mun yammata kuma mulki ma ya yammata zuwa ga Allah. Idan ka duba hashiya, wato footnote, za ka ga an sa maka amsaina wa amsal mulku lillah da yamma. Da safiya asbahna wa asbahal mulku lillah, da yamma amsaina wa amsal mulku lillah. Daga nan kuma sauran addu'ar sai a kammala ta, kusan duka abu ɗaya ne. Sai dai kawai wajen da ake bambanta yau sai a ce laila. Sai ka ce walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. La yabo da godiya sun tabbata ga Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki nasa ne. Wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. Rabbi, ya mahalicci na, as'aluka, ina roƙonka, khaira ma fi hadhal yau, alherin da ke cikin wannan wuni. In a dare ne sai ka ce khaira ma fi hadhihi laila wa khaira ma ba'dahu, da kuma alherin da ke bayan wunin. A dare kuma sai ka ce wa khaira ma ba'daha, da kuma alherin da ke bayanta. Shi hu wuni a wurin Balarabe iya ɗaukar lamirin namiji ne, dare kuma na ɗaukar lamirin me? Mace. Yaya wuninka, yaya darenka? In an ce wuni a wajen Bahaushe, namiji ne ko mace? Dare fa? Namiji ne, namiji ne. Daren nan yana da duhu, ba za ka ce tana da duhu ba. In dai ba za ka yi Baucin gari kaza ba, za ka yi Hausan Bauchi ba zan ce. To a yi haƙuri yan uwana yan Bauchi, tsokana nake. Yawanci Hausan Bauchi na sa gwada shi maka kai masallacin nan ta yi kyau. Sama ka'ida namiji ne. Mafhum? Tayyib. So an yi kuskure a Hausa ai ba wani abu ba ne ko? Ai ba Qur'ani ne aka yi kuskure ba. So amma dare namiji ne. Mafhum? Tayyib. Don haka as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha a dare. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Ina neman tsarinka daga sharrin wannan wuni da kuma sharrin da ke bayansa. In a dare ne sai a ce wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasal, ya mahalicci na ina neman tsarinka daga kasala, wasu ilkibar, da kuma mummunan ƙarshe. Kamar a ce kai tsufa ta yi tangarɗa, tsufa ta yi tangarɗa, shine su ilkibar, wato babba ya san bai girma ba. Shine irin fitnar da muke ciki. Mutum shekaransa 50 ko 60 ko 70 ko 80 a auren yarsa ya zo yana rawa a wurin, kuma wai abokanan ango suna wurin. Kai wallahi ni'ima ce mai girma Allah ya taimake ka zama dattawa suka haife ka. Wallahi ni'ima ce a ce wai waɗannan al'amuran babanka bai bi, wallahi ni'ima ce. Ka wayi gari ka ga babanka dattijo ne, abinda ka san shi da shi zuwa kasuwa ko zuwa gona ko zuwa masallaci. Karfe 4 ya tashi yana sallan dare, can ya tashi ko ce mu tafi masallaci. To wallahi Allah ya baka rabo mai girma. Wani babansa shekara 80 amma a hotelin Abuja na ɗaukan karuwa ya je kwana da su. Don Allah akwai bala'in da ya kai wannan? To wannan fa shine tangarɗan girma. Sai ka ji Bahaushe ce maka wai kai tsufa ta yi tangarɗa. Shi yasa Haruna Uji Allah ya ji kan sai kan ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Wallahi akwai laifukan da ko ba wai don Allah ba, don shekaru da kunyar zuriyarka, 'ya'yanka da jikokinka, akwai abin da bai dace ka yi ba. Akwai abin da bai dace kawai dan bayanka. Mu duba iyayen mu fada ba sa yadda da abu da zai taba mutunci, zai ce me? Sai a ce kana da baya fa, a'a kina da baya fa, ai kafa kafa akwai baya. A lokacin su babu wannan bidiyo na waya da kowa yake recording, babu Facebook ba Twitter, amma duka su ce kai mutum na da baya ya kafa kafa. Ka ga mace ba ta da sakewa akan me? Akan abu da ta mutu ce mutum na da baya, dole a hankali yana da baya. Amma yanzu da kowa waya ne, kowa photographer ne.
Kowa a waya sai ya ɗauka hoto, baka ma san ya ɗauka ba. Amma a yanzu ka duba yadda ake yi. Mutum ya zo wajen auren yarsa shekararsa 80, kuma ya fito wai na ta wai a gaban jama'a wai kai, la ilaha illallah. Wallahi ni'ima ce ya zama iyayenka dattawa ne. Ka kalle su ka ce mu dai ba su mana wannan tarbiyyar ba. Shi yasa daga mun gani sai ka ce wannan mu ba gadon gidanmu ba ne. A'a, ba mu gaji haka ba. Mu iyayenmu da suke da kunya, babanka fa sai ka wayi gari ka haihu, idan babanka ya ɗauki ɗanka ya riƙe, idan ka zo ka gaishe sannu baba, sai ya kula ka, wai na jin kunya ya ɗauki ɗanka. Kunya yake ji, wai ɗanka ne a hannunsa, ba zai iya magana ba. Kunyarsu da kamun kai. Ka tashi ka ga banɗaki ɗaya ne a gidanku, babanka matansa biyu ko uku ko huɗu, banɗaki da yake tarayya, amma ba ka iya gane yaushe iyayenka lokaci suke wankan ibada, ba ka gane yaushe suke zama su yi rayuwa ta aure, baka sani ba, saboda kunyarsu da sanin ya kamata. Ba mutumin da ya tashi inda ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 ya gane waɗanne kwanaki ne mamarsa ke sallah da wanda ba ta yi saboda darura na mata, ba mai ganewa. Ba za ta bari ka gane ba. Amma yau muna da 'yan matan da a Twitter ko Facebook sai da sa wai "I am off", tana menses, wai rubuta take, kuma ubanta na gani, in ya gani wai sai ya liking. Kaji da yusi, wai ya yi liking. Allah mun gode maka daga sa dattawa suka haife mu. Wallahi sai ka ga in dai dattawa suka haife ka, sai dai ka fi su ilimi da haddan Qur'ani, amma wallahi ba ka fi su nagarta ba. Ba wanda zai zauna ya ce na fi mamata da babana nagarta, babu shi, sai dai karatu. In kai ba kai sa baran da ka rasa babarka, sai ka rasa 70% da danginka, saboda me? Ita ta riƙe maka zumuncin gaba ɗayan, babu ita ina kake zumuncin? Shi yasa rahama ce mai girma ya zama iyayenmu dattawa ne. Duk waɗannan abubuwan mu ba mu gani a gabansu ba. Ba mu taɓa ga iyayenmu suna rawa ko suna disco ko sun zama 'yan duniya ba, ba mu taɓa gani ba. Allah ta'ala ya kare mu, ya kuma ba mu ikon zama iyayen ƙwarai ga 'ya'yanmu da jikokinmu gaba ɗaya. Shine su'il kibari, mummunan tsufa. Mutum ya tsufa amma wallahi bai gane ba abin da 'yan 18 years suke yi, shi ma haka yake yi. Allah ka samu wanye lafiya. Rabbi a'udhu bika min azabin finnar. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azaban wuta, wa azabin fil qabr, ina neman tsarinka daga azaba ta kabari. Allah ta'ala ka kare mu daga azabar kabari. Saura minti nawa? Na awa 1 da minti 10. Subhanallah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ka gyara mana tarbiyyarmu. Allah ta'ala ka sawwaka mana rayuwa, ka sawwaka wa 'yar ƙasar mu rayuwa. Allah ka sawwaka al'ummar musulmai rayuwa a ko'ina suke. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kowa sai ya karanta kafaratul majlis wa kansa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.